Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum. A ci gaban shirinmu na filin daga gidan annabta, wanda ni Alkazim M Sharif Alhassan zan gabatar. Ayyukan goman farko na watan Zulhijja. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, babu wata rana da aiki a cikin tafi soyuwa a wurin Allah Ta'ala fiye da waɗannan kwanaki goman na watan Zulhijja. Don haka akwai ayyukan ibada da ake so a lizimta kamar haka: Azumin kwanaki taran farko na watan Zulhijja, waɗanda azumtar su tamkar azumin duk tsawon rayuwa ne. Akwai sallah raka'a biyu da ake so a yi a tsakanin magriba da isha'i a duk dararen. Ita dai wannan sallar raka'a biyu ce. Za a karanta a raka'ar farko Fatiha ƙafa ɗaya da ƙul huwallahu ƙafa ɗaya da aya ta 142 cikin suratul A'raf. Ayar tana cewa: wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamnaha fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Wa qala Musa li akhihi Haruna iklifni fi qaumi wa asli wa la tattabi sabilal mufsidin. Amma a ranar farko akwai sallah raka'a huɗu. Sallar Sayyida Fatima alaiha salam kwatankwacin sallar Amirul Muminin, wanda za a iya yin wannan sallar a halin yanzu. Ita dai wannan sallar raka'a huɗu ce. A kowace raka'a za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya da ƙul huwallahu ƙafa 50. Har ila yau akwai sallah raka'a biyu tsakanin gab da lokacin zawal. Ita wannan sallar raka'a biyu ce. Za a karanta a kowace raka'a Fatiha ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu, inna anzalnahu, ayatul kursiyu goma goma. Da fatan za mu yawaita ayyuka a cikin wannan watan kamar yadda aka ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Yes.